Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yaya ake yin wankan janaba? Wannan bidiyon shine abin da za mu tattauna a taƙaice kuma a gurguje don kar bidiyon ya tsayi ya gunduri mutane. Wani ya tambaye ni ya ake yin wankan janaba, wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya iya. Sai na zaɓi cewa zan yi bidiyo maimakon na bashi amsa shi kaɗai sai ta amfani al'umma gabaki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bai mutane ikon fahimtar wannan bidiyon, kuma ni ya bani ikon faɗin daidai, kuma wanda suka ji Allah ya ba su ikon amfana, kuma ya sa mu yi tarayya a cikin ladan gaba ɗaya. ‘Ya'yan uwa, janaba tana nufin wato hadasul akbar, wato wani hadasi babba wanda ba tsarki ko alwala kawai ba, dole sai an mau wanka. Abin da yake haifar da janaba shine ɗayan biyu, ko dai jima'i, shine in dai kaciyar namiji ta shiga gaban mace, ko da an ci gaba da yin sex ko ba a ci gaba da yi ba, ko iya kaciya ce ta shiga ta fita, ko an yi releasing ko ba a yi ba, to wannan ya haifar da janaba, yana kuma haifar da wanka. Ku ja layi a nan. Kenan jima'i kaɗai yana haifar da wankan janaba, ba releasing ba. To wannan shine ɗayan abin da yake haifar da janaba. Na biyu shine a releasing ɗin, fitan maniyyi. Fitan maniyyi yana haifar da janaba. In maniyyi ya fita sai an yi wanka. Sawa'un jima'i aka yi kuma ko ba jima'i aka yi ba. Wasa aka yi, me aka yi, ku ji ban ce maziyyi ba, maniyyi. In dai maniyyi ne ya fita, to wanka ya wajaba. Kuma ko a fili aka yi ko a mafarki, wato ko a zahiri ko a mafarki hakan ta faru, in dai maniyyi ya fita, to zai a nan ma za ka gane wani abu. Za ka ga idan mutum ya yi mafarki ga ya yi jima'i amma maniyyi bai fita ba, ba zai wanka ba. Me yasa? Saboda jima'in ba na gaske ba ne. Shi kuma maniyyin na biyu da yake sa a fitar da a yi wanka, shi kuma bai fita ba. Kaga duka ɗayan ba wanda ya faru kenan. Wannan a taƙaice abin da yake haifar da janaba shine wannan, illa iyaka fitan maniyyi ɗin suna ambatar cewa in ya fita ne da yanayi na jin daɗi, ma'ana ba larura ba. Akwai wanda suke da larura ta maniyyi ɗin, ko tuntuɓe mutum ya zai faɗi sai maniyyi ya zubo mar, ya zama kamar majina, to ba wannan ake magana ba, dan kar bidiyon ya tsayi muke tafiya a taƙaice. Ya ake yin wanka? Wankan janaba kala biyu ne. Akwai siffatul kamala, akwai siffatul ijiza. Siffatul ijiza shine kawai ka game jikinka ko ina da ruwa, ka kuskure bakinka, ka shaƙa hancinka da niyyar wankan janaba, wanda niyyar wankan janaba ba karanta ta ake da baki ba. Duk wanda ka ji ya zo ya cewa Allahumma inni nawaitu al-ghusl janabatu waye waye, duk wannan bai fahimci ma inda aka dosa ba, har yanzu yana buƙatar ya fahimci ma ina aka sa gaba. Wannan baya cikin koyarwar Annabi. Ba za ka taɓa samun inda Annabi ya koyar da sahabbansa karanta niyya da baki ba. Ita niyya a zuciya take. Lokacin ma da na tahi a zuciyata na tahi da niyyar bari in je in yi wanka, ai na gama yin niyyar wanka, ba na buƙatar sai na yi wani karatu in na je, wannan ɓata lokaci ne. Kawai dai niyya ne, a'a ruwa ne a cikin a swimming mai kyau, ruwa ne a baho, shawa zan kunna, a'a buta zan ɗauka, a'a robar wanka zan zuba ruwa a jikina, niyyar dai wanka ne a zuciyata ko kana game jikinka da ruwa ko ina, in dai ko ina ruwa ya taɓa a jikinka, kuma ka kuskure bakinka ka shaƙa a hancinka, ko ina ruwa ya taɓa, ka yi wankan janaba. Wannan shine siffatul ijza. Kuma malamai ma suna cewa ana yin sallah da wannan wankan ba sai an ma alwala ba, dan idan babban hadasi ya tafi, ƙarami ya kau. To amma dai ala kulli halin muna magana akan wankan janaba, wannan in kai ya wadatar. Dan haka kaga wankan janaba baya buƙatar wani a koyawa mutum ya dinga cewa ni ai ban iya ba. Siffatul ijza ɗin nan yana wadatarwa. Kawai in dai kayi niyya a zuciyarka wankan janaba za ka yi, kawai ka wanke jikinka da ruwa ga baki ɗaya, kawai ka kuskure bakinka, ka shaƙa hancinka, ka gama yin wankan janaba kawai shikenan. To me abin kuma a koya ma? Wannan siffatul ijza kenan. Sai siffatul kamala, wanda ya fi lada ya fi falala, kuma shi ma ga yanda yake. Da farko kafin ka sa hannunka a cikin ruwan, idan roba ce, ka fara wanke hannunka sau uku. Duk da waɗansu suna cewa saboda wani hadisi na Aisha suna cewa kafin ma wannan, iya inda maniyyi ya taɓa ma a jikinka ka fara wankewa kan ma ka shiga cikin wankan, ka ɗan fara goggogewa ka wanwanke, ka yi tsarki, duk ba a shiga wankan ba. To sai kuma ka wanke hannunka. In ka wanke hannunka sai ka yi alwala. Ku ji kawai direct sai ka Bayan ka yi tsarki ka wanke hannunka, sai ka yi alwala. Alwalan nan za ka yi complete, complete alwala. In ka kammala alwala, daga nan kuma sai ka wanke kanka sau uku. Sai ka wanke kanka sau uku. Wannan a babin tartibi kenan. In kuma ka so, bayan ka gama alwala, to abu na gaba da za ka fara ya zama na biyu shine ka wanke ɓarin jikinka na dama zuwa ƙasa, ka wanke ɓarin jikinka na hagu zuwa ƙasa, ka wanke kanka sau uku. Sai kuma ka cuɗa jikinka ka wanke ko'ina. Ka gama wankan janaba siffatar kamala. Allahumma illa shi ma wasu malamai suna cewa akwai buƙatar kafin ka shiga cikin wankan ka tsoma hannunka a cikin ruwan in ka wanke. Ba ɗebo ruwan za ka yi ba, amma in ka tsoma hannunka ka ciro shi, sai ka cuccuɗa kanka misali, sai ka cuccuɗa kanka haka, ka cuccuɗa kanka haka kaɗan mummurza kanka. Suna cewa hikimar hakan shine lokacin da maniyyi zai fita, ƙofar kowane gashi tana buɗewa. Don haka idan kai haka kowane gashi zai koma yanda yake, ta yanda in ka sa wa kanka ruwa ba zai haifar ma da mura ko ciwon kai ba. Wannan shine abin da waɗansu malamai suke faɗi. Yawwa, bari in maida hular, kaga mutane su fahimci da kaina nake sa hular, ba amarya bace ba. To wannan kenan. To saboda haka a wannan shine wanka. Amma dai akwai wata gaɓa da za ga waɗansu suna cewa in an zo alwalan nan ana fara rage wankin ƙafa, ba a wanke shi daga baya, a sai daga baya. Wanda wannan maganar ba abu ne da yake da dalili ba. An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama yin wanka yakan koma gefe ya wanke ƙafarsa. To shine waɗansu malamai suke ganin cewa ko dai wajen yin alwala ne baya wanke ƙafa sai daga baya in ya gama. Ba haka ba ne ba. Yanda abin yake, ban ɗakin ba irin namu ba ne da yake da siminti ko tayil. Ban ɗaki ne da yake turɓaya. Bayan ka gama yin wanka zai ɗan fallatsan ma ya ɓata ma. Don haka in ya koma gefe zai ɗaure wannan ƙasar da ta ɓata maka ƙafa ya wuce. Shine kawai. Amma wace irin alwala ce? Ita alwala ai duk mun karanta tun a ƙawa'idi muke karanta cewa alwala ana yin ta ne, wato ya ake cewa, mun karanta dai a ƙawa'idi ana yin ta ne da tartibi. Wato subhanallah, wal fawdu, wato akwai wal fawdu ko shine an ya fa'ala al wudu'u fi fawdu wahidin, an ya fa'ala al wudu'i fi fawdu wahidin ko wudu'a, wato ka aikata alwala a lokaci guda. Ba da alwala da wankan janaba da kaza ba a yin su daban-daban, ana yin su ne ala tartib a lokaci guda. In wani uzuri ma ga ciki bai shafe su ba, sai an dawo farko. Ba haka ba ne ba. Wannan dai a taƙaice bayani ne akan wanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.